Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53, or visit their website www.catforex.com.
Muku na kundin damben sarauta, wanda yau kuma akwai wasu abubuwan da ga sunan abin babu iyaka. Kun san musamman a jami'ar dambe ta Kano, kun san ga abubuwan dai ga sunan dai, ga sunan dai dan bayan ga sunan babu ji babu gani. To kafin in ci gaba, a ko da yaushe da na saba ina miƙa godiya ta ga dukkanin masu kallon mu ko ina suke a faɗin duniya, tun daga kan masu ba mu shawara, masu kiran mu su yi mana gyara, ko kuma masu ba mu ƙwarin gwiwa, masu tallafa mana ta hanyar ba da wani abu na cewa gashi wani sadata ai kai shiri kaza, dukkaninsu muna ƙauna. Kuɗi ba ma shine issue ba. Idan mutum ya ɗauki ₦5 ya ce ma gashi ai na aikin na ga kayi kaza ka birge ni, to wannan ₦5 ɗin ta fi ma wasu 100,000 wallahi. Saboda me? Saboda a ƙaru da kai. Alhamdulillah. Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, ina jin jinjina da gaisuwa gare ka. Haka zalika Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, ina mai jinjina gare ka, Allah Ubangiji ƙara ma rayuwa albarka. Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto da Alhaji Sani Jaman shi ma dai a na Sokoto, dukkanin su ina yi musu addu'ar Allah Ubangiji ya taimaka. Haka zalika da mai babban mai gidan Autan Mamman, wato Alhaji Ibrahim Kurfi, a managing director Cat Forest Global Energy, dukkaninsu da yana musu fatan alkhairi da kuma Allah ya ƙara ma dukiya albarka, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya sa a yi rayuwa cikin aminci, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kafin na wuce cikin shirin ɗungurungun, jama'a, akwai a still yanzu wasu maganganu wanda idan kana tare da ɗan dambe yana da kyau ka mai wannan magana wacce zan yi a yanzu. Idan kai ɗan damben ne kuma ka ji, sai ka saurari me zan faɗa. Kar ka yi amfani da waye ya faɗa, kawai ka yi amfani me zai fito daga bakina. Akwai abubuwa da suke faruwa a yanzu wanda abin ya fara kai a lamari na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai ba ne ba face illa yau za ka iya ganin ɗan dambe yau ya yi dambe ya samu naira 100,000, 200,000. Akwai wanda bayan kwana 2 idan za ka tambaye shi bai da ko naira 1, kuma bai yi wani abu da su wanda zai ce gashi na aje ba. Ba zan kama sunan kowa ba saboda wallahi ba wai wani mutum ɗaya na tsari ba. Sannan idan ina magana ina ciki, na gaya muku duk ɗan kwalawar da na yi ba da yawa ba, amma dai ina cikin magana, ni ma ni ina ciki. Wanda wannan babban abin da ke jawo shine matsala wacce ake faruwa da ita yanzu ta shaye-shaye. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk yadda mutum ke tunanin shaye-shaye a yanzu ya wuce nan. Akwai abin da ake sha, wallahi billahi ban san yadda abin nan yake, wanda ake kira kolo, wanda akwai 'yan dambe waɗanda ba za ka ƙirga su ba wallahi da suna shan wannan kolo din, kuma a can kuɗin suke tafiya da dai sauran wasu abu, amma dai babu kamar kolo da wata aba da ake kira IS. To jama'a 'yan dambe, wallahi ku yi kishin kanku. Sana'a da kake sana'a ce ta abige ka ka buga. Lokaci ne da ita. Ba da moment ɗin da aka ce lokaci yayi Baka tanadi wata rayuwar ba, to na za a kwana kuma? Ka koma rabon dambe gidan dambe shi da ka yi, ka koma mara aikin yi shi da ka yi, ka koma gidan dambe ka zauna. Kila wani lokaci a tara kiɗin ka an zo, tun wani na zuwa ya ma ya tuna alherin ka ya watsa ma kuɗi, har ta kai ga in ma an tara kai ba lalle ne ka samu wani abu ba. To amma idan aka ce yau ka gina rayuwarka lokacin da kana dambe, harkar dambe duk yadda mutum ke tunanin ta yanzu ta wuce nan. Akan sai gida, akan sai mota, akan yi aure, duk wasu abubuwa da harkar dambe din. Ba zan iya ba da misalan su ba. Dogo Mai Takwasara mata shi biyu, Alƙanin Bello haka. Akwai masu iya cikin wayannan yan damben wayanda ba za su shagon a gantsari, duk suna da aure. Ka kalli shagon a gantsari, ko ba ka ne ke ka san ba abin da yake sha. Ka kalli sura shi, ka kalli jikin shi, kuma ko da kusa da kai ka kalle shi kaga very nice looking. Ka kalli Alƙanin Bello, wallahi sai dai cike cikin shi da abinci ya ɗi da zunduma zunduman nama ya ce ƙoshe girgije. Kuma har gobe ka kalli Alƙanin Bello ka san haɗari ne. Har gobe ka kalli Garkuwar Cindo ka san haɗari ne, wanda wallahi da a ce sun dage mashaye-shaye, billahi la ilaha illa ba za su kawo wannan lokacin har ake bugawa da su ba yanzu. Ban ce duk ɗan damben da ke Najeriya Alƙanin Bello ya sauka cikin gari, in dai shi ya sa abokin Alƙanin Bello ne, na rantsa da Allah sai ya fara shiri. Amma za ka yi ƙirga tsara Alƙanin Bello waɗanda yanzu ko dan da aka ce su zo su yi, wallahi ba mai biyan naira 50 50 ya kalli damben su. Dan Allah, dan girman Allah, yan dambe, ba zan ce banda ba tare da yan dambe ba duka, amma ni abin da na gani kuma wanda ya kamata mai magana, misali, wallahi ku bar shan kolo. Duk wanda ke shan kolo, wallahi wanda yake bigewa sai ya dawo yana bige shi. Ga misalai nan ba su da iyaka. Akwai cikin gulma da wanda ke kocin nan gidan damben Kano yanzu na Gurmada, ka kalle shi har yanzu idan ka cika za a gan shi very neat. Idan aka ce zaka, wallahi idan kalli cika da lokacin da yake dambe da yanzu ba wani bambanci ba ne ba. Wallahi inda a ce shi ka ya dage mashaye-shaye, wallahi ba haka za ka gan shi ba. Wanda wannan ni dai a jan kunne ne gara. Akwai abubuwa waɗanda ya kamata in yi magana akan su, amma ba zan yi ba saboda me? Zai zama cewa kamar a cin zarafi ne, ko kuma tono wata magana, ko kuma idan ka faɗa ma wata magana da game da mutum wanda kuma Islamically bai halatta ba haka nan. To ni dai jan kunne na, wallahi wannan kolo, wannan ice, duk ɗan damben da ke shan wayannan abubuwan, wallahi ya ƙoƙari ya rabu da su, ya ƙoƙari ya rabu da su. Iyaye zan dama wannan na magana na ta da inda aka fito, yanzu kuma a nan inda ake ita nake. Ka je ka kalli Gundumi har yau ɗin nan da muke magana, ka je ka kalli Gundumi kawai, kai ne zaka ka san cewa ya zo, amma ko yanzu ka gan shi ka san mai ƙarfi ne. Ga Amin Tambuwal, duk ku kalle su ku ga. Ka kalli Sufiyanu Shagon Daura, kalli Sanin Gidan Ɗan Kande. Duk cikin wayannan akwai wayanda suka wulaƙanta, amma kawo man tsarin damben su wayanda ke shaye-shaye, wayanda yanzu ma an san suna raye. Babu, babu. Haka ni dai ina jan kunne, kuma a bana da buƙatar kowa ya ce a'a. Idan ma har wani zai zo ya zagan ko ya mun magana akan maganar da na yi, ni ina da kan ɗauka yadda nake gaya muku kullum. Wannan magana ina yin ta ne ga ɗan dambe da kuma duk wani masoyin ɗan dambe wanda ya zama na cewa akwai wani kusanci tsakanin shi da ɗan dambe. Ɓangaren lamari na abin da ya shafi wanda misali za ka ga ba su shaye-shayen. Ba hagu alka wajen ka duba ka ga Sangon, ka kalli Sangon ka ga. Wai amma yanzu misali dukkanin wani ɗan dambe yanzu misali wanda za ka ga bai shan komai, wallahi tallahi zai bambanta da wanda ke shaye-shaye. A inda aka fito, a inda ake yau da duk inda aka fito, ka kalli su ɗan ta gaya ya bar dambe, har ɗan ta gaya yana gab da rasuwa, amma idan ka kalle shi surely za ka ga cewa ba bai walakanta ba. Sannan ma misali, ai babban misali babu kamar Sufiyanu Shagon Daura da Sanin Gidan Ɗan Kande. Ka kalli Sanin Gidan Ɗan Kande, marigayi Kasim Kasa, kafin Allah karɓar rawar shi, ka duba yadda yake yau. Je ka ga Isu Ɗan Shandam yau, a gaya ma cewa ya yi dambe, za ka ce ƙarya ne, wallahi bai dambe ba, wannan bai dambe ba, ƙarya ne ake. To ni dai ina jin kunnen, ko kuma in ce shawara ce nake badawa ga 'yan uwana musulmai, kuma musamman ɓangaren 'yan dambe. Mamman Bashar Ɗin Liti Ina jinjina gare ka, wanda ba wuri ne wanda zan zo in ce kaza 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 ba. Mara ina jinjina gare ka ga abin da ni na sani na ƙoƙarin da kake dan ganin cewa wa'annan abubuwan sun saitu, wanda kuma a dukkanin rayuwa ka ya Dan Liti ya fi ni sanin kalubalen rayuwa. Wannan magana ta biyu shine, idan kai baka shaye-shaye ko kuma baka wani abu, dukkanin wanda ke buɗe baki ya zo ya samu ɗan dambe ya kalle shi ya ce mai ai a'a, ko kuma ya karɓi speaker, ai mu mun fi ƙarfin suwa ne wayanda ke shan kaza, ko kuma wani ma da ke kaza. Wannan shi ba Allah daga ranar da in dai ba a ɗauki ranka ba, baka ga ba Allah bai gama halitta ka ba. Dukkanin wani abu da kaga mutum yana yi, kaka goranta mai, saboda me? Allah zai iya jarabtar ka da abin da ma yafi wanda yake yi. In dambe da yawa suna da wannan ɗabi'ar. Dan dambe wani zai zo ya kama ka, wani ga ya daɗe mai hanci wai yana wari, wani zai ce mai ka je sai ka fara wanka. Duk wannan abubuwan su kuma su ma suna da matsala. Amma musamman dai ka zo ka hau, ai wani da ke shan kaza, ai na fi ƙarfin shi, wani ke shan kaza, ai na fi ƙarfin shi, ai mu mun fi ƙarfin wanda ke kaza. Ba haka rayuwa take ba. Idan ka ba mutum shawara, idan kana da hanyar za ka ba shi shawara, idan kun baka da, kamar addu'a. Shiriya ba gurinta ake ba, saboda shirya abu ne wanda Allah subhanahu wataala yake ba da. Wannan dai a kafin komai shine bayani na. Jama'a, duba da cewa ana gabatar da dambe na sarauta a cikin garin Kano, wanda an ƙara zagaye na uku, wanda a yau kuma insha Allahu za a yi draw na zagaye na huɗu, wanda a jiya dukkanin wanda yake abin nan kamar Mamman Ɗanliti baya gidan damben Kano, wanda na san inda yana nan maybe da jiya za a yi a wannan draw din, wanda sai dai still kuma ga a wasu dambaye wayanda yawa aka sa kuma cikin jihar Kano, wayanda wannan dambayen ko a damben sarauta ma iyaka kenan. Kamar dambe da kwai dambe tsakanin yau Alasan da Dogon Bahagon Zayanu, wanda normally yadda na saba nake aza bidiyo in yi bayani, insha Allahu za ku ga yadda damben su yake. Haka zalika ayi kullun Garko Goje da Shagon Jango su ma suna da dambe yau. Shi ba dai insha Allah zan yi bayani idan dai har suna nan Kano kenan misali. Shi dai ai kullun na sai yana, amma ban san, ban da tabbacin Shagon Jango. Haka zalika kuma akwai dambe tsakanin a Autan Mamman da Dogon Isiya, wanda kamar ku satin da ya wuce an sa shi, amma ba sabu buga a wannan damben ba. To wannan damben yau dai za a yi shi insha Allah, da dai wasu 'yan dambaye nan ƙasa wayanda dai yanzu duk za ku gane su insha Allah. Akwai Yar Mage, dambe tsakanin Yar Mage da Autan Dan Banza, wanda shi ma za ku ga yanayin damben nasu kuma ya damben yake. Wanda akwai yaushe dai kamar yadda nake gaya muku, idan na zo ina magana kaji na ɗauko ta amsa na ba da, ba wai don mutum ya ba da dan ran shi yana ɓaci ne ba ko wani ba, mutum ya ba da ne saboda mai amsa wata tambaya. Akwai bawan Allah da ina bayani jiya ya kira ni ya kalubalance ni akan cewa Alasan na zo na ce ya yi ma Garkwacin Dutse kisa biyar, wanda kuma idan ana kashe ni ba zan iya kawowa ba, to zan kawo ma kisa biyar ɗin da Alasan ya mai. Haka zalika da Shagon Kosila ya cewa banda Sokoto bai taɓa Alasan ya taɓa bige shi ba, zan kawo maka kashe da Alasan shi ya ma a shi wannan ɗin. Wanda idan Allah Ubangiji kuma ya kai mu gobe, zan gabatar da shirye-shirye guda biyu ne. Na farko zan yi magana Dogon Dogo Mai Takwasara ba su Jamus, wanda wannan ba damben ma Dogon Dogo ne na yanzu wanda ake buga a yanzu ba, a tun yana Dogon Gurma da ba a ma fara kiran shi Dogon Dogo ba. Haka zalika Alasan za a zana shi ma Alasan masu Gurma da, wanda shi ma kuma zan sa dan bayan shi ne wanda ya yi a can baya tun yana Garko Bagon 'Yan Sanda, babu wanda ya san shi da sunan Alasan, da kuma duk ɗauki ba daɗin da ya, insha Allah zan kawo musu kutu gobe. Saboda me? Yamma na bakwai akwai wanda in ba maybe shekara guda ko kuma lokacin da mutum ya ɗaukaka ba ake dubin cewa ya kai on top, yanzu shi bai san shi ba, wanda kuma amma yanzu idan za ka yi magana shi zai zo ya gaya ma ai ba haka ba ne ba. A cikin wasannin da muka ce muku za a buga yau a Kano, na farko dai zan fara ne da dambe tsakanin Dogon Bahagon Zayano da kuma Alasan, wanda wannan damben sun shi ne can kwanakin baya sosai, wanda damben dai lalle an yi ɗauki ba daɗi, amma dai daga ƙarshe tashi damben nasu a bai yi kisa ba, inda alƙalin wasa ya tsayar da wasan duba da cewa sun yi ɗauki ba daɗi sosai kuma kowa ya yaba. Alasan ya bige Dogon Bahagon Zayyanu a kwanakin baya shi kaɗan ne ma sosai, wanda ranar da Alasan ya dawo Kano kenan bayan da ya baro Lagos, wanda wannan shine a kisan da yamar, wanda kenan yau damben da za su buga shi da Dogon Bahagon Zayyanu dambe ne na fansa a na cikin garin Kano. Haka zalika da muka je gaba a yi kullum Garkuwar Dutse da kuma Shagon Jango. Dukkanin wanda ke kallon dambe ya san wannan damben ba ƙaramin dambe ne ba, kuma ba yau aka fara shi ba, wanda wannan damben ma zai kasancewa cikin damben sarauta. Wanda idan muka zo an yi wasu abubuwa guda biyu kwanan nan, inda a nan dai ne ma a cikin jihar Kano, inda shi a Shagon Jango shi ya fara bige a yi kullum Garkuwar Dutse, a Garkuwar Goje, kamar yadda kuke gani, wanda wannan ya faru ne dai a nan cikin gidan damben a jihar Kano, wanda akwai wani gyara wanda muke, wanda kuma a insha Allah kungiyoyi su ji, wanda kuma still za a yi program akan shine dukan a marayan mutum da kuma cinya. Wanda ku duba wannan ba mutum ne aka buga a ciki ko a wani, a da cinya ne aka bige shi. Wanda wannan dukkanin wanda zai riƙa yadda ana dukan shi a cinya, to ba ƙaramin bala'i ne ja kai ne ba, ba da jimawa ba zai sa matsalar da shi bai taba tunaninta ba. Wanda insha Allah a da kwanaki in Allah ya yadda za mu yi program akan wannan. Haka zalika rana ta biyu dai da aka dawo ita ce ranar da aka yi dambe, wanda shi a Garkuwar Goje, duba da ya sai an ci gaba da dukan cinyar shi, amma wanda a lokacin sai yake bayanin cewa a kamar ba zai yi ba, inda wasu ke ta dubin tsoro ne, tsoro ne. Inda aka dawo aka yi dambe dai a daga ƙarshe dai, wanda kona idan za ku diba cinyar sa ne ake duka, inda dai daga ƙarshe shi ya samu nasara ya yi ma Shagon Jango wani mummunan kisa, duka ɗaya faɗuwa biyu. Ga da ya miƙe sai ya ƙara faɗuwa kuma a karo na biyu, wanda daidai nan ne a cikin garin Kano, wanda tun kafin wannan lokacin dambe a tsakanin shi Shagon Jango da a yi kullum ana buga shi, sai dai gaskiya a Shagon Jango ya rinjaye a yi kullum da kisa, saboda wannan dambe an yi shi ne, wani dambe ne aka buga a cikin garin a Lagos, wato Alaba Rago, gidan Ciyaman Aminu Kaura Goje, inda da shi Shagon Jango shi ya samu nasara ya bige a kullun Garko Goje a wannan a wasar, wanda dama a zan ce tashin wasar su da komai wuri guda suka tashi, wato dukkanin wanda sun siyasan suna wuraren Akinyele. Wannan wani dambe ne daban wanda shi ma dai na gasa ne. Wannan ya ɗauki ba daɗi, amma dai daga ƙarshe kisa bai riga a ya shigo a tsakani ba, amma dai an da ko iya da kuwa kuma duk ɗan kallo an burge shi daidai gwargwado, wanda dama idan suna dambe daidai gwargwado kowa sani a damben ne ake damben wanda ya karɓa sunansa a dambe, wanda wannan shine ne za a gabatar yawa cikin garin Kano. Shi ma wanda muna fatan a yi lafiya. Sai kuma dambe na gaba, za a yi dambe tsakanin Autan Mamman Masheki da kuma a Dogon Isiya, wanda idan ba za ku manta ba wannan damben an yi shi ne a gidan Ali Zuma, inda Autan Mamman shi ne ya samu nasara ya bigi Dogon Isiya, kamar yadda gashi idanuwanku suna gani, wanda wannan shine kisa wanda ke tsakanin su. Wanda shi ma wannan wasar yau insha Allah duk dai nan fa a cikin jihar Kano, wanda wannan wasannin da za a yi yau Kano za su fidda mana wani abu na cewa damben sarauta na bana akwai mugun ɗauke ba daɗi fiye da yadda mutane ke tunani. Haka zalika shi ma wannan damben dai na neman fansa ne tsakanin Yar Mage Baki Daɗin Goyo da kuma Autan Autan Ɗan Banza, wanda Yar Mage shine ya buge Autan Autan Ɗan Banza a cikin gidan damben a Marabar Yanya na Alhaji Idris Ɓamɓarewa, wanda a nan ne aka gabatar da wannan damben, wanda wannan damben shi ma za a buga shi yau insha Allahu a cikin garin a Kano. Idan muka bar nan kuma, kamar yadda na yi muku alkawari cewa a zan kawo kashe-kashe wayanda Garkuwar Goji a Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Garkuwar Dutse, wato tsohon Bahagon Mai Bulala kenan, a wanda insha Allah shi ma za ku ga wayannan wasannin, wanda wannan dai wasar a cikin gidan damben a Bambarewa aka yi ta, inda dai shi Yar Mage shine ya bige Autan Autan Ɗan Banza. To wannan damben ma yau za a gabatar da shi, shi ma dai a cikin garin Kano, wanda shi ma dambe ne a na fansa. Dambe da kana Alasan da Garkuwar Dutse ya samu asali ne a wannan damben dai a shi Garkuwar Dutse shi ke bige Bahagon 'Yan Sanda, inda a lokacin a shi Alasan yana matashi sosai, wanda ya gama dambe ne da wani ake cewar mar Ai Garkuwar Dutse ya bige mai gidanka, ko kana ne kana so a baka fansa ne? Sai Alasa ya ce eh, idan yana yi ni ma ina yi. Wanda dukkanin wanda ya san dambe ji an yaka ya san cewa kenan akwai fifiko ne a sama. Duk wasu suna cewa ba su dambe da wanda ba tsarar su ba. Wannan da shine damben inda ya bige, ya fara bige shi Garkuwar Dutse, wanda a cikin gidan damben jihar Katsina ne kamar yadda kuka gani, inda abin ya matuƙar ba shi a Garkuwar Bagon 'Yan Sanda mamaki. Ya sake bige shi a cikin gidan damben jihar Katsina kamar yadda kuke gani, wanda kisa huɗu ya ma a Garkuwar Dutse a cikin gidan damben jihar Katsina, wanda kun ga biyu. Wannan kuma a shine kisa na uku da shi a Alasan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda ya ma Garkuwar Dutse, wanda shi ma nan dai cikin gidan damben jihar Katsina, gidan Aminu Dan Auta kenan da ke cikin babban birnin jihar Katsina, wanda wannan shine kisa na uku a jeren da nake yi a halin yanzu kamar dai da kuke gani. Ya sake bige shi kamar yadda na gaya muku a nan dai ne cikin gidan damben jihar Katsina kamar yadda za ku gani, wanda wani dambe ne na a gasa, ko in ce na dambe ne na gasa, inda a shi dai Alasan ya sake bige still Garkuwar Dutse, wanda shine wannan a tsarin da na yau shine kisa a na huɗu insha Allah, kamar yadda abun ba ɓoye yake ba, da ido ne mutum ke gani ba daga a nesa ba. Shi ba da cikin gidan damben jihar Katsina ne aka buga wannan a damben, inda dai shi a Alasan ya bige Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala, wanda wannan shine kisa na huɗu. Ga na biyar, wanda shi kuma shi ne shi ma dai a nan cikin gidan damben jihar Kano, inda a Alasan din dai shi ya bige Garkuwar Dutse, wanda idan ka lissafa kisa shidda kenan a halin yanzu, biyar biyar kenan a halin yanzu afuwan, inda kun gani ya daga mai ma bakwai, ya daga mar, sai da ya daga mai biyar, ya daga mai biyu, biyar kenan ko. To ga wani nan shi ma dai nan cikin gidan damben jihar Kano ne, inda shi dai still Alasan din ne da ya sake buge shi Garkuwar Dutse a cikin gidan damben a jihar Katsina. Jama'a ku sani, a Kano ku sani, ban fito ba sai da shirya yadda Hausawa suke cewa. Wannan kisa na shidda kenan da shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma a Garkuwar Dutse, wanda shi wanda ya kalubalance ni biyar ya ce min mayan kawo, wanda gashi na kawo mai shidda, kai bata ma kare fa a nan ba. Ya sake bige shi still dai a nan cikin gidan damben jihar Kano, wanda dambe ne na damben sarauta, wanda wannan ke ba da kisa ɗaya a kisa a bakwai wayanda Alasan ya yi ma Garkuwar Dutse, wato tsohon Bahagon Mai Bulala, wanda da nan nan zan ce Allah ya kara ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja da aka kalubalance ni, kuma Allah ya taimaka min da ba da hujja. Sai kuma Shagon Kosila da na ce Alasan ya taba bige shin kayan damben mota, wanda shi ma ƙalubale ne. To wannan da shine damben da Alasan ya bige shi na farko tun kayan a buga a gabatar da damben motar jihar Sokoto, wanda idan ba za ku manta ba an buga shi ne tsakanin shi a Shagon Kosila da kuma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, inda dai a daga ƙarshen dai Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda shi ya bige a Shagon Kosilaye, inda ya ci a mota ta wannan a gasar gwamnan jihar Sokoto din, wanda an gabatar da wannan final din ne a cikin birnin a Sokoto. Abin da ya da ido ne ake gani ba a ɓoye ba, balantana har a ɓoye ma wani abin, kuma ba AI ba ce ba. Ya bige shi a damben final na a cin mota mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmed Aliyu, wanda ya gabata ya ka gudanar shi ma a cikin garin a Sokoto, wanda wannan shi ke ba da kisa biyu wanda cikin wayanda shi a Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ya yi mashagon Kosila, wanda a nan zance ina yi muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah ya samu dace. Sai dai da ƙarshe fa zan aza muku wani abu da ya faru ne a Marabar Nyanya, musamman yau, inda matashin ɗan damben da nake gaya muku cewa lallai wannan ɗan damben fa babu inda zai iya kai, ni na hango, wato Bahagon Janwaya, inda yau tabbas tabbas Bahagon Janwaya ya bige Dogon Messi a cikin gidan damben Marabar Nyanya yau, Ajon Aliyu Muhammad ɗan jarida, wanda a daga nan zan yi sallama ne, inda zan bakku da wannan damben na inda shi ya bige Dogon Messi yau nan kenan a cikin gidan damben a jihar Katsina, wanda da wannan nake cewa ina godiya sosai ga dukkanin masu bibiyan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa barakatuhu. Shamsu Shagon Niga ke godiya.